26 ga watan Agusta rana ce da aka ware a matsayin Ranar Hausa ta Duniya. Queen Amina TV ta sami halartar filin wasa na Ahmadu Bello da ke garin Kaduna, wajen da Cibiyar Bunƙasa Adabin Hausa, wato Center for Development of Hausa Literature, ta shirya taro na musamman don tunawa da ranar ta Hausa. Taron ya sami halartar manyan baƙi daga sassa daban-daban na jihar Kaduna, wanda suka haɗa da jami'an gwamnati, sarakuna, masana harshen Hausa da al'adun Hausawa.
Ɗan maraya kuma Allah ya ce kayan aro, ko kana so ko ba ka so, wallahi sai ka mai da ba naka ba ne. Ɗaya ke. Na biyu, har yau Hausa an kasa zannawa a neman mashi baƙaƙe wa'anda zai rubutu da karatu da su. Wannan mummunar gazawa ce ga harshen Hausa. Ƙananan harsuna wa'anda ba su kai harsuna ba, yanzu ka baka misali Tamil. Har yau maganar da ake, Tamilawa suna rubutu ne da baƙaƙen su. Harshen Urdu har yau za ka da ana rubutu amma yana da baƙaƙe wanda ake alaƙa da su. Haka harshen Hindi, dukkansu da balle irin baƙaƙen da muke amfani da su wanda kowa ya san ko nawa ne.
Hausawa na da daɗaɗɗun al'adun gargajiya da suke alfahari da su, irin su wanzanci, fawa, rini da ƙira, sannan suna da wasanni na gargajiya irin su ƙwambe, dambe, langa, kokawa, wasan hawan ƙaho na mahauta da kuma wasanni irin na maharba.
Sama!
Haka zalika, Hausawa na da al'adu masu ƙayatarwa a ɓangaren sarauta da yadda sarakunan ƙasar Hausa suke zama a fada don karɓar ƙorafe-ƙorafe da kuma sulhunta rigingimu tsakanin talakawansu. A ɓangaren auratayya, Hausawa suna da al'adu masu ban sha'awa da suke gudanarwa lokacin bikin aure. Wannan ya haɗa da bikin ɗaukar amarya, kamu, sa lalle, ƙunshi, buɗan kai da dai sauransu. Queen Amina TV ta sami tattaunawa da sarakunan gargajiya da jami'an gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki a wajen taron.
Duk ko wanda ya bar al'adar shi tamkar ya bar iyayensa ne. Domin ko addininmu na Musulunci da ya zo bai yi yaƙi da al'adar Larabawa ba, ya daidaita musu al'ada ne. Domin kuma babban matsalar mu sai ya zama cewa mun samu koma baya wajen ci gaban al'adunmu, mun mance da shi, mun ɗauke shi wanda yake al'ada na Hausawa ya zama tamkar wani baƙauye. A lokacin da Turawa suka zo suka same mu, ba su same mu a 'yan ƙauye ba, sun same mu da addininmu, da tufafinmu, da sana'unmu, da kuma abincinmu. Babu abin da ya zama cewa da Turawa suka zo suka same mu suka zo mana da sabo. Shi yasa ma yana ɗaya daga cikin abin da yasa suka sha wahalan ganin wato su shiga cikinmu domin su juya mana ainihin ƙwaƙwalenmu.
Aiki ne da ya shafi ma'aikatarmu ta jin ƙai da walwalan al'umma, inda muke da department sukutun da guda na art and culture, wanda yake shine mai aje kundin tarihi da ƙirƙire-ƙirƙire da al'adu da fasahohi na 'yan jihar Kaduna, wanda yaren Hausa yana daga cikin waɗannan yarurrukan. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne gare mu. Duk da cewa yanzu kaman ku yara ƙanana za ki ga karin magana da yawa na yi, ke ma ba lalle ba ne kin sani. Turanci ya rinjaye ku, kun bar yaren ku na asali na gado.
Na ga abubuwa da yawa na Hausawa Wa'inda tun muna yara mun san wasu, wasu kuma tun kafin a haife mu duk mun same su a nan wurin. Irin su akushi, tandu, ga sunan dai abubuwa dai da yawa haka na al'adar Hausawa gaskiya.
Wannan rana ranar mu ne, tunda rana ne da na Hausa, dan akwai abin da ya dan faru da ni na kuma nuna lallai yau rana ne ta Hausa. Akwai wanda suka zo sai da smile, irin abin nan na intanet, tana min turanci, na ce ba na ji. Yau rana ne na Hausa, ta juya min Hausa na gane.
Kuma na ga abubuwa da dama na al'adun Hausa wanda da yawa yanzu ka tara Hausawa ma ka tambaye su akan abubuwa da suke gudana a wannan fili a yau, wallahi ba san su ba. Kamar yaranmu yanzu da muke haifa, kusan kawai dai ana kiransu Hausawa ne, amma irin abubuwan da suke a cikin harshen Hausa ba san shi ba.
Muna fatan nan gaba wannan taro da ake yin sa a unguwanni ya zamana ya ɗaukaka, kuma ƙasarmu ta Hausa, wannan al'adun namu na gargajiya ya zamana an haɓaka su yanda har ƙarshen ƙasashe kamar su China da su Ingila za su dinga koyi da mu yarenmu na Hausa.
Mu yi riƙo da al'adunmu domin su ne abin alfaharinmu kuma abin tunƙahonmu. Mu yi riƙo da su don bunƙasa adabin harshenmu na Hausa. Mai hankali kaɗai shi ke gane murmushin iska. Daga filin wasa na Ahmadu Bello da ke garin Kaduna, Adama Ilyasu Musa, Queen Amina TV.